Ya za a mun haka bayan an san abin ba haka yake ba? In an san haka yake, to ai ya kamata a ce ko ba haka aka yi ba.
Rikicin duniya.
Da me rai ake yi?
Madara gaba ɗaya ta mai da ni baya, na yi ribos ribos ɗin kuma ba ƙarami ba.
Za mu zanzare wajen kawo muku zababan zaratan labarai wanda suka zarta labaran zuƙi ta malle, amma zallar gaskiya kenan daga tashar Amasko Radio.
Dan da muna gani tsadar abubuwan nan jinin jikinmu ake tsotse mana, to yanzu ruwan da yake jikinmu ma ina jin shi ma an kusan tsotse shi.
Gaskiya ni dai ku bani kuɗin wake da shinkafa na, yanzu ai ku ci min abinci ku hana ni.
Rikicin duniya.
Abin da yasa nake yasa saboda cire mun fureja a rayuwata.
Rahotanni irin su tushiya.
Da ta yi wani kuke, na tabbatar maka na taɓa wata ɗaya ban wanka ba. Na rantse ma da Allah na sha kwana 2 ci abinci.
Matata ta farko tana nan har yanzu ba ta yi aure ba.
Rikicin duniya.
Kowa ya ƙona rumbunsa. An ƙi cin biri, an ci dila.
A bani jari mai kyau, in dai an bani ne na daina har abada.
Kuma ba haka
ba zan daina ba.
Na muka dusa.
'Yan kasuwa ne suke siya kayan abincin nan daga hannun manoma.
Rikicin duniya.
Laifin na gwamnati ne, ya kamata ta ɗau mataki ta hana a daina fitar da abincin nan.
Lullubin biri.
Rikicin duniya.
Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Amasko Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa ban ƙasa. To a cikin shirin namu ne zan fara rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka wasu yara masu ƙarancin shekaru da basu wuce shekaru 8 a duniya ba sun ce su kam duk da almajiranci ya kasu garin Kano, amma ba su ga dalilin da ya sanya za su dinga roƙo da barace-barace ba, wanda hakan ya sanya suka mai da hankali wajen sana'a sai da turare a kasuwannin jihar Kano da nufin samun hanyar ɗari da kwabo, da ƙoƙarin da suke na ganin sun sami ingantacce ne da zai ba su damar karatun Alkur'ani mai girma.
Me kake yi?
Sana'a ne.
Ta me? Ta sai da turare?
Abin da ya kamata yanzu dai a mai da hankali wurin a taimake su, matakin farko iliminsu.
To anan ku kimanin mutane 11 ne suka samu nasarar shakar iskar yanci bayan da suka kubuta daga hannun jami'an ta da kaya baya, wato 'yan Boko Haram. Ko ina na al'amari ya faru? Idan kuna biye da mu za ku ji. Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin shirin za ku jadda mahautan Bacira ke gangamin taro da nufin ganin cewa an tsaftace kasuwar dabbobin tun kafin gabanin shigo azumin watan Ramadana, da nufin samar da ingantaccen yanayi da kuma maraba da watan azumin Ramadanan. Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin rahoton daga na gaba ke gane zurfin ruwa. A yanzu haka wani matashin dan kasuwa ya buƙaci masu hannu da shuni da cewa siwa Allah siwa annabi, su amfani da dukkan dukiyar da Allah ba su wajen taimakon al'umma, musamman a lokacin watan azumin Ramadana, maimakon a ce sun gudu zuwa ƙasa mai tsarki da nufin yin ibada umara.
Ai ya fi muhimmanci ma da ka je umara ga makocinka yana fama da yunwa, dan da yawa ma yanzu zamantakewa rayuwar da ake fama da ita.
Haka zalika idan muka ja rahoton mana an kincin biri an ci dila kuwa. A yanzu haka wani bawan Allah nake kira ga magidanta, musamman wanda suke ɗaukan matayensu akan baburan nan na kwalisa, baburan nan masu caji, da cewa fa suna tufka ta bayana warwarewa.
To amma mutum mace ta sa dogon wando wanda zai rufe straight ta, wanda ba wanda zai ga abin da yake jikinta, dan akwai wani hatsari ma da taba gani a irin ba ma mai cajin bane, mace ta faɗi akan an ya ɗauko majinta suka yi hatsari suka faɗi, wallahi ba gaba jikinta duk a waje, ba komai a jikinta.
Ta waɗannan da masu gatattun rahoton na tafa a cikin shirin, da ma da gwamnatin jihar Kano ta rattaba hannu kan dokar samar da jami'an tsaro mallakin gwamnatin jihar Kano. Sai ku biyo mu. To masu.
Sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye ta babban rahoton mu na ina muka dosa. A daidai lokacin da birnin Kano da wasu daga cikin birane a faɗin ƙasar nan ke cika da al'umma, musamman mabarata, a yanzu haka wasu yara masu shekaru 8 a duniya da ke karatun Alkur'ani a nan birnin Kano sun ce su kam sun zo neman karatun addini ne, ba sun zo yin barace-barace da maula ba, wanda wannan ya sanya su mai da hankali wajen yin karatun su tare da yin sana'a sai da turare da nufin samun abin da za su kai a baka. Waɗannan yara suka zo karatun Alkur'ani mai girma daga jihar Kaduna sun ce sun zo jihar Kano ne domin neman ilimin addini, wanda kan ba shi da nasaba da yin barace-barace ko kuma maula da neman abinci a hannun wasu. Maimakon hakan ma gwara su mai da hankali wajen neman abin kansu tare da yin sana'a, don masu magana na cewa sana'a maganin takaici.
Ya sunanka?
Ni Isa.
Me shekara ka nawa?
8.
Me kake yi?
Turare.
Kamar ya turare?
Sana'a ne.
Ta me? Ta sai da turare? Ina mahaifanka suke?
Suna
Suna Kaduna? Nan me ya kawo ka Kano?
Talla.
Talla ne kawo Kano?
Ina karatu.
Karatu na me?
Na Ƙur'ani.
Na Ƙur'ani shine kuma kake yin sana'a. Me yasa kake yin sana'a sai da turare?
Haka nan.
Kana yin bara ko kuwa sana'a turaren kake?
Ina zuwa bara.
Da wani lokaci yake karatu?
Yanzu ma makaranta an.
In ka gama sana'a sai ka tafi makaranta?
Eh. Makarantar malam.
Ta ina?
Ta Rijiyar Lemo.
To ina ke siyowa kuma?
Can kuri.
Kake zuwa ke siyowa? In ka siyar kuma sai in ka kana samun riba kuma?
Eh.
So da dama an sha kuka yadda wasu iyaye daga wasu jihohi daban-daban ke tarkato yaransu da ƙauyuka da suke fantsamowa cikin birane domin yin barace-barace, wanda a wasu lokutan ake samun su da laifin da ya saba shari'a.
Kabiru Alhassan. Ya wannan yara daman sun daɗe suna zagaya suna sai da turare a wannan kasuwa, waɗanda mun yi bincike ganin da muka yi yaran suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa, alal hakikati sai sun je sun yi karatu sun taso, sannan za su ɗauko wannan turaren su zagaya, lokacin makaranta yi su koma su ajiye, ba za kuma ganin su ba sai gobe. Kuma ka gansu a cikin nutsuwa da tsafta. Wannan abu ne gaskiya mai kyau, ya kamata a ce gwamnati tana duba irin waɗannan yaran ana ƙara taimakon su. To wannan babban abin da ya kamata gwamnati ta ƙara duba, inganta ilimin yaran. Same su suna da ƙoƙari na yin karatu, mun da a ce ba sa karatu ga wani layi ne wanda ba zai iya ɗorewa ba. To amma alhamdulillah mun iya binciken mu mun tabbatar da yaran nan suna zuwa makaranta. Abin da ya kamata yanzu dai a mai da hankali wurin a taimake su, matakin farko ilimin su, suna karatu na Alkur'ani, to kuma a ƙara faɗaɗa abin ya kuma koma ɓangaren karatun zamani. Insha Allah aka haɗa wannan bin da ya sana'ar da suke yi, to zuwa nan gaba za su iya zama ingantaccen mutane waɗanda za su iya bunƙasa sana'ar tasu.
To wannan kenan. To anan ku kimanin mutane 11 ne suka samu nasarar shakar iskar yanci bayan da suka kubuta daga hannun 'yan tada kaya baya, wato 'yan Boko Haram. Wakiliyarmu Rabiat Abdurrahman Hassan na da ci gaban rahoton.
Waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci daga cikin mutanen da ƙungiyar Boko Haram ta sace a wani wurin kamun kifi a Dogon Baga. Wata majiya ta bayyana cewa wani kwamandan 'yan ta'adda mai suna Tar ne ya jagoranci garkuwa da mutane a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Tar da tawagarsa da ke addabar matsinta da manoma a gabar tafkin Chadi sun ɗauke mutane ne a yayin da suka afka al'ummar Shahawaram da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kuka ta jihar, inda suka yi awon gaba da mutane 14 da suka hada da mata da ƙananan yara. Wani shugaban al'ummar yankin da ya nemi a sakaya sunansa ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun nemi kuɗin fansa jim kaɗan bayan sace su. Ya bayyana cewa an ceto mutane 11 bayan an biya kuɗin fansa na naira miliyan 1.400 da wasu al'umman da suka tara. A cewar su, har yanzu akwai mutane uku da aka yi garkuwa da su, ciki har da mace guda da mahaifinta a hannun 'yan ta'adda. Majiyar ta ce macen ta zaɓi ta ci gaba da zama a hannun 'yan ta'addan ne saboda sun ƙi sakin mahaifin nata. Majiyar ta ƙara da cewa Tar yana gindaya sharɗin cewa muddin ba a biya musu buƙatar saƙon ragowar mutanen ukun ba, zai aurar da macen da take cikin su tare da ɗaukan hukunci mai tsanani akan sauran waɗanda ke hannunsu. Sai dai har izuwa yanzu mahukunta da wakilanmu na tuntuɓar su su ji komai dangane da lamarin. Rabia Abdulrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To ai biya dama an ce zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho tabbas sai yayi. To anan ku a dai lokacin da watan azumin Ramadan ke ƙara kurantowa, a yanzu haka wani ɗan kasuwa ne a birnin Kano ke kiran masu hannu da shuni da siwa Allah siwa Annabi su taimaka al'umma, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan.
Don samar da kyakkyawan yanayi akan abin da za su ci da abin da za su sanya wa yaransu a lokacin bukukuwan sallah. Dan kasuwar mai suna Aran Malam Rabilu ya ce abin takaici shine yadda masu hannu da shuni ke guduwa da ƙasa Najeriya da zama tafiya ƙasa mai tsarki domin sauke ibada umara, duk da cewa akwai babban nauyi da ya rataya a wuyansu ya kuma kamata su sauke, shine nauyin mabukata, makota da kuma masu buƙata ta musamman.
Na Rabilu Lau. Kira na ga masu ƙarfi da ma marasa ƙarfin, kowa dai abin da Allah ya hore masa ya taimaka wanda ya fi ƙarfi. Saboda shi in aka ce wannan lokaci ne na ibada, musamman masu ƙaramin ƙarfi, kowa na buƙata taimako. Dai abin da Allah ya hore ma daidai gwargwado, in dai ka fi mutum ƙarfi to kai ma ka tallafa masa. Musamman yanzu wannan rayuwa da ake ciki, musamman harka ta abinci. Saboda kowa a zancen gaskiya wanda da ka tabbatar yana da shi, to akasari yanzu wasu ba su da shi. To abin da ya kamata dai a duba sai a tallafa wa al'umma, shine kira na ga masu ƙarfi, duk wanda Allah ya hore mu. Ai ciyarwa duk ba abin da ya fi shi lada, da shi da ko da dabba ce in ka ɗau abinci ka bata, ka ceto rayuwarta, musamman ɗan adam. To shine kira ga duk wanda Allah ya hore ma to ya tallafa da wannan ciyarwa, ta fi komai lada. Ai ya fi muhimmanci ma da ka je umara ga makocinka yana fama da yunwa, dan da yawa ma yanzu zamantakewa rayuwar da ake fama da ita, rashin lafiya da wani abu, duk yunwa ce ta fi damun mutane. To kaga da ka tafi wannan umara kwara Allah ya sa ka taimaka wa'annan, kaga ka ceto rayuwar mutane da musamman yara ƙanana ga marayu.
To ai dama masu magana na cewa gyara kayanka ba ya taɓa zama sauke murabba.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Here is an announcement. WHC Solar offering a beacon of job opportunity, high salary hiring salespersons, job responsibility, develop customers, follow up customers, maintain customers, close order and achieve performance goals, manage and follow up orders, arrange shipment and follow up on payments on time, complete other work assigned by superiors. Qualification: a candidate must have a 1 or 3 year experience in solar energy sales business, full-time undergraduate degree or above, major in international trade, business English, and e-commerce is preferred. Have strong execution ability, professional marketing and sales ability, work seriously and responsibly, have a strong sense of responsibility, have a strong business sensibility and market insight into new things, new industry, and new models. Work in a Chinese company, get a high salary. Please send your resume quickly at number 10 Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi Kano, Nigeria. WHC Solar.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan. Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo Kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Ta yanzu kun barin sa ku da wakilinmu Yusuf Suleiman Ahmad, wanda ya haɗa mana rahoto na musamman.
Mutanen da aka kashe sun hada da Muhammad Ɗanladi da Nasiru Yusuf, waɗanda aka sace su a ranar Laraba tare da wani makiyayi da wata mata a mahaɗar Gombe akan hanyar Gwargwada zuwa Ruboci. Wani ɗan uwan mamatan, Sha'ibu Abdullahi, ya shaidawa kafar Daily Trust cewa maharan sun nemi iyalan waɗanda lamarin ya shafa da su biya, kowannen su ya biya naira 500,000, sai dai dukkaninsu sun iya tara naira 500,000 ne kawai. Abdullahi ya ce bayan haka 'yan bindiga sun saki makiyayan da matar da suka sace bayan an biya su kuɗi naira miliyan 3 a maɓoyarsu da ke cikin daji na Koton Karfe da ke jihar Kogi. Shugaban yankin Gwargwada Uba da Alhaji Hussein Agabi ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an sace matasan ne a hanyar su ta dawowa daga Ruboci. Ya ƙara da cewa ba a samu gawarwakin mamatan ba domin an kai su cikin dajin Koton Karfe. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ba ta fitar da wata sanarwa kan lamarin ba. A wani labarin kuma, ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya ce akwai cikakken shiri na sanya ido da bibiya wajen gano gaskiyar ko tallafin da Amurka ke bayarwa na kaiwa ga wurin da aka nufa. A wata sanarwa da ofishin ya wallafa a shafinsa na X, Amurka dai ta yi Allah wadai da ayyukan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Sanarwar ta ƙara da cewa a shekarar 2013 ne Amurka ta ayyana ƙungiyar Boko Haram a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, inda ta rufe duk wasu kadarori da ƙoƙarinta na neman gidauniya da kuma gurfanar da mambobinta tare da hana su tafiye-tafiye zuwa Amurka. Ofishin Amurka dai ya ce ƙasar Amurka na ci gaba da aiki tare da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka wajen yakar ta'addanci. A ranar Alhamis da ta gabata ne dai wani dan majalisar dokokin Amurka, Scott Perry, ya bayyana cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka, USAID, ita ce ke samarwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hada da Boko Haram kuɗaɗen tafiyar da su. Mr. Perry dai, wanda ya wannan batu lokacin wani sauraron rahoton kwamitin majalisar akan yadda hukumar gwamnatin Amurka ke aiwatar da ayyukansu da sarrafa kudade, tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai ga amfanin hukumar ba.
To a nan ko wani bawan Allah ne daga nan jihar Kano ya rugo wannan tasha domin jan hankali ga musamman magidantan da suke ɗaukan matayensu a baburan na zamani da ake wa caji, inda ya ce ba akwai sauran rana a kaba saboda yadda magidantan suke barin jaki suna duka taki, ma'ana yadda yanayin matsi ke sanya tsarecin mata ke fitowa a dai lokacin da ake tafiya da su akan babur mai kafa biyun, kamar yadda ya bayyana mana a lokacin da ya kawo mana ziyara.
Siraji Roka Boy Madubin Kano Fage da abubuwa na daban irin hidindimu da ake na babura, abubuwa cikin tsada. Mutane yanzu sun koma masu cajin nan, rage yawancin mutane duk sun koma masu cajin nan. To gaskiya matsalar da na hango akan baburan nan masu caji, za ga maganta suna ɗebo ƴaƴansu, matansu, wasu da ƴan mata, ƴaƴansu mata, wasu kuma matansu na aure. To za ga akasari idan suka hawa wannan babur, za ga cinyoyinsu a waje, ba kaman irin wannan sauran baburan ba ne masu kafa biyu. Shi wannan ya bambanta da masu kafa biyu. Za ga akasari da mutum ya ɗauko matan, za ka cinyarta wata kafarta wata ta yi ƙunshi, wata ta yi lalle, wani abin da zai jawo hankalin mutane a kai har hatsari ma na haddasa, abin da ma abu ma mace ta fitar da tsiraicinta, to yana kawo hatsari saboda wani hankalin zai kai ka mutum wucewa ma zai in ya ga wata ta bayar sha'awa, za ga hankalin sa kai, to balanta kuma na kan abin hawa.
Yanzu me jan hankalin?
Eh, ni yanzu ina jan hankali na yan uwa su kula, idan ya zama dole ma sai sun ɗauki mata akan babur. To amma mutum mace ta sa dogon wando wanda zai rufe ta, wanda ba wanda zai ga abin da yake jikinta, dan akwai wani hatsari ma da taba gani a irin ba ma mai cajin ba ne, mace ta faɗi akan an ya ɗauko majinta suka yi hatsari suka faɗi, wallahi ba gaba jikinta duk a waje, ba komai a jikinta. Kaga ya kamata mata idan za su hau babur su riƙa sa wando, dogon wando a ciki, irin skit tight nan da yake matsayi cikin su, yan so sai su ɗaura zani in ya zama dole masu yawa. Amma ya kamata mace ta san irin hawan da za ta riga yi, za ta riga ba magidanta su riga tsawatarwa matansu. Ni shine abin da nake so in ba yan uwa musulmi shawara, musamman yanzu kashi za a shiga lokacin azumi na Ramadan.
Karkashin jagorancin gwamnan jihar Abba Kabir ya bayyana cewa yanzu haka ya sanya hannu kan doka kafa rundunar tsaron al'ummar jihar Kano mai suna Kano State Security Neighborhood. Gwamna ya sanya hannu ne kan doka tare da sanya hannu kan wasu dokoki guda biyu waɗanda suka haɗa dokar yin gyara ga hukumar sufuri ta jihar Kano da kuma wadda aka fa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature ya fitar ya ce gwamnan ya amince da dokokin ne a zan majalisar zartarwa. Hakan dai na zuwa ne bayan dokar samar da rundunar tsaron ta bi matakan da ya kamata, ma'ana ta majalisar dokoki kafin samar da dokar. Shin ko mai ra'ayin al'umma dangane da wannan al'amari? Muna dakon sakonnin ku a cikin shirin mana Rikicin Duniya da mere ake yin sa. To kuma yanzu bari mu sada ku da wakiliyar saƙonni, wato Hauwa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da kuka aiko a cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Sakon farko cewa yake, masu yada jarirai ku ji tsoron Allah ku daina don gudun gamuwa da fushi biyu. Allah kai mana mai kyau, daga Sa'ad mai Ƙaura Goje. Shi ko saƙon Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa cewa yake, gaskiya 'yan boko ku je ku yi sana'a, gwamnati hidimu sun mata yawa. Sako Kura fatan alkhairi yake ga Amasko Rediyo. Shi ko wannan saƙo na cewa, o kai jama'a, Allah ka raba mu da dana sani da sharrin zuciya. Wai faɗa maka Borno gabas take da zaka aikata irin wannan ta'asa ka ce ka sha tur. Sako daga Zahra Journalist Gayawa. Shi ko wannan saƙo na cewa, salam, barkanku da aiki, ina muku fatan alkhairi. Wallahi aikin jarida yana burge ni sosai, da za a ce na zo na yi aikin jarida da wallahi da gudu zan zo. Ku tashi lafiya, Allah ya tsare yan jaridar mu. Sako daga Fatima Lawan Bandirawo. Shi ko wannan saƙo na cewa, salam, Allah ya sa mu cika da imani. Saƙon na Zainab Indabawa cewa dai, salam, o inda ranka ka sha kallo. Allah sarki wannan baby, ita kuma ko me laifinta? Ke ko ba tausayi ki haifi yarki da kanki kuma ki yarda ita. Wasu na nema amma ki Allah ya baki kinyar saboda kunyar duniya. Allah ya shirye ki. Sako daga Zainab Usman Usman inda yake cewa, kai matashin da ka yanka budurwarka, Allah ya shirye ka. Iyakacin sakonnin da za mu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To kuma da za ku yako da sakonninku akan labaran da muke kawo muku ta cikin wannan shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Muna dakon sakonnin kuma sai mun ji daga gare ku. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran da kullum tasha Amasko Rediyo da yan uwa abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman Hajar Adam Ladan Ajuma abokin gabatar da shirin, da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungo ke cewa ku bai ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.